Sunna, bid'a, bid'a, bid'a. Wa ke kare ahli sunna malamai a Najeriya? Wa ya ishe mu? Wane ne wakilinmu? Wa muka dogara da shi?
Wallahi inda shan rubutu addini ne, na rantse da Allah da manzo Allah zai sha. Ba sahabi guda guda, ƙwaya guda da ya sha rubutu. Ba sahabi ne ƙwaya guda, ba biyu ba, ƙwaya guda da ya sha rubutu. Don Allah, inda addini ne, wa za su fara? In ka je kiyama kai ka ce ka sha, aka tambaye ka wai saka, ka nuna manzo Allah haka ya. Wasu malumma ne suka ce kamar su suna gani, duba wanda suka ce ba damuwa sha rubutu, ku ji abin suka fari. Wai ba in ka buɗe Qur'ani haka, wai haka, in ka buɗe Qur'ani haka, duk inda ka buɗe shi ka zana, in ka zana shi ka sha. Suna tunanin, suna fata, suna ƙauna wannan abu ya yi baka lafiya. Kaga bai da shiwo don ba mai wahayi ko. Wai kuma Allah ya ce da malami ya yi bayani a ƙarshe ce wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un linnas. Wai shi yasa tunda Allah ya ce Qur'anin nan shifa'un linnas nan, shi yasa a zana, a wanke, a sha, dalilin shi kenan. Inda ma'anan wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifa'un linnas, inda lalle ma'anan shi kenan, da ran da ayan ya sauko an zana a sha. Bai yi wa mu mu gane ma'anan ayan, yan farko ba su gane ba. Bai yi. Inda lalle wangana cikin ma'anan, na san ran da ya sauko manzo Allah ce a kawo Alhassan da Husaini, ga wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un linnas, a sha, a rubuta, a wanke, a ba Alhassan da Husaini. Manzo Allah bai ba su ba. Tunda bai ba su ba, kaka ba yaranka. Manzo Allah bai bar matan shi ta sha ba, tunda matan manzo Allah ta sha ba, kaka matan ka ta sha. Manzo Allah bai bar Fatima ta sha ba, tunda Fatima ta sha ba, kaka bar yarinyanka ta sha.
Shi Ibn al-Qayyim mai Ilamul Muwaqqi'in din, akwai littafin sa na Zadul Ma'ad fi Hadi Khairil Ibad, a littafi na 4, namba na 170, yayi magana akan shan rubutu, cewa daga cikin sahabbai da tabi'ai da atba'ut tabi'ina akwai wanda suke ganin halascinsa. Amma gabanin mu amsa, sai mu duba wani irin rubutu. Ni dai asali na yi zaman tsangaya, na yi karatun tsangaya, kuma ba ɓoye-ɓoye, gaskiya a da ina da kundi, ina kuma ba da bara. In ana son karɓan bara ana zuwa wurina, babu lakanin da ba ni da shi. Wallahi, wallahi babu. Duk tsangayar mu ana son bara, ana sanan lakanin addu'a, sai a zo, saboda na fi kowa kusanci da malam. Ni kadai ne a duk tsangayar mu nake shiga cikin ɗakin kwanan malam. In ban da iyalansa babu wanda ke shiga ɗakinsa sai ni. To yana tsananin ƙaunata a ran mu ina so daka ni har so daka in an gama karatu sai in bi shi ɗaki, sai ya ce, "To ina kundin ka? Ɗauko." Sai in ɗauko, sai a baje na malam, sai ya ɗauko ya ce, "Wannan lakanin iya da muhimmanci," sai a bani a ɓoye. Wani ma sai ya ce in ba a ba da abin sadaka ba kar ka bayar. To in na zo na ɓoye kayana, so duk mai buƙata sai ya je ya yi dako ran Talata ko Juma'a ya samu kuɗin ya zo, sai ka kawo sadaka, sai mu baka lakani. Kuma lakanin kar ka ba wa kowa, ni kadai ne source din. To ba cikin taimakon Allah, bayan an kammala zaman tsangai aka zo aka shiga karatun sunna, kuma sai aka rusa komai. Muka ce duk shan rubutu ma gaba ɗayansu haramun ne. Saboda me? Saboda shine matakin farko na karatu. So daga baya kuma ana fada da bincike sai a gane ashe akwai wanda yake zama haramun, akwai wanda ba haka ba. Da a tsangaya sai a baka lakanin kashe mutum, sai a ce summun bukumun umyum, sai a buɗe sadun ɗin nan, bukumun mimun ɗin sai a buɗe shi, umyun wannan mimun na tsakiyar sai a buɗe, sai a sa sunan mutum, sai a rubuta akan allon ƙarfe, sai a ɗora akan wuta, za a kashe shi. To kaga wannan haramun ne. A ɗauko ayoyi a ce fa jama'a nahum jam'a, maganin me? Maganin kasuwa, a tara maka jama'a. Kai kaji wai kiyama da ta kasuwa. Mu ce la haula maganin baki, sani ƙuri'uka falatansa maganin fahami.
To akwai rubutun ma da za ka ga wani abu yadda ka san gidan dara ake, kaman tebul ake a yi shi a cikin can a rubuta kaza, can a sa kaza. Duk dai mun har yanzu dai ina tuna su. Allah dai ya yafe mana duka. Irin waɗannan wanda suke ba su da wani alaka na nassi, a magana mafi inganci ba sa halatta. Amma rubutu an samu maganganu kamar Ibn al-Qayyim rahimahullah, banda shi ma akwai dan uwan Sheikh bin Baz rahimahullah, a cikin littafin sa na Fatawa Muhammad Ibrahim Alu Sheikh, mujalladi na farko, namba na 94, yana ce an samu sahabbai da tabi'ai da atba'u tabi'ina sun rubuta Qur'ani a matsayin magani sun sha, sun kuma ba da fatawa. Ibn Abbas radiyallahu anhu, kai matar da take ciwon naƙuda, haihuwa yana wahalar da ita, yasa aka rubuta mata ayoyin Qur'ani, aka wanke mata, aka bata ta sha. Mujahid bin Jabar alaihi rahmatullah, ɗalibin Ibn Abbas ne kuma iya cikin manya-manyan malaman Qur'ani, ya rubuta Qur'ani ya ba wa marasa lafiya sun sha. Abu Qilaba ya rubuta Qur'ani ya bayar. So da wannan aka ce an samu sahabbai da tabi'ai sun aikata rubuta Qur'ani da sha. Shi yasa malamai suka ce ya halatta a tofa Qur'anin ko a ruwa a ba wa yaro in yana da matsala ta jinno ko abin da ya kama da wannan, ko a rubuta a wanke a shayar da sahabbai suka yi, amma da sharadi aka ce Qur'ani. Suna kuma gina fatawar a ayar da Allah ya ce wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa shifa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidul zalimina illa khasara. Suratul Isra aya ta 82 kenan, zai zama 82, na'am. So ala ayi halin, kaga Qur'ani an ce magani ne. So a ka'ida idan sahabi yayi abu, matuƙar bai ci karo da Qur'ani ba ko bai ci karo da sunna da manzon Allah ya karantar kai tsaye ba, to aikin sahabi hujja ne. A inda bai zama hujja shine sai inda ya ci karo da nassin da ya fi shi ƙarfi, kamar a ce fiyayyen halitta ya ce. Amma in ba haka ba, kaulin sahabi yana kawo matsayin marfu hukuman, ya zama matsayinsa yana iya zama hadisi in
To in ka san rubutu da aka zana ayan Qur'ani ne, ayan Qur'ani ne, ba sunan aljanni, ba na mala'ika, ba na waliyi, ayan Qur'ani misali an zana Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, har ƙarshe aka wanke, in ji malum kai ka sha. Ibn al-Qayyim ya wannan fatawan, Ibn Taymiyyah ya fata wannan, malumman Saudiya gaba ɗayan su, lajnat da'ima, wannan shine fatawansu, kuma sun fi mu ilimi. Inda ilimi so kai ba mu kai ba, ba rigima. Yau ka ce ka kai Fauzan ilimi, ka kai Ibn Usaymin ilimi, ka kai Ibn Taymiyyah, duba ba ilimi ba ko imani sun fika. Ibn Taymiyyah ya ce in dai rubutu da aka zana rubutu, in dai Qur'ani ne sansa, ka iya sha. Ina fari ina magana da bakin Ibn Taymiyyah, Ibn al-Qayyim da maluman Saudiya gaba ɗaya sun fi mu ilimi. Ina mai karatu Saudiya, inda muna shi mun je wurin, in muna da karatu mun je wurin. To fatawan maluman Saudiya sun fi mu ilimi, sun fi mu hangen nisa, sun fi mu ilimi da fasaha da komai.
يقول السائل: يا شيخ، ما حكم استعمال العزائم في الرقية، وهي التي تكتب بالزعفران ثم توضع في الماء وتشرب، وكذا ما حكم القراءة في الماء والنفث فيه للرقية؟
كل هذا جائز والحمد لله إذا كان الكاتب أو الراقي من أهل الثقة والمعرفة والعلم، هذا جائز أن يرقي المريض مباشرة، وأن يقرأ في الماء ويشربه المريض، وأن يكتب القرآن أو الأدعية على شيء طاهر من الأوراق أو الصحون ثم يغسل وتشرب غسالته، هذا كله جائز والحمد لله، كله داخل في الرقية بكتاب الله عز وجل. نعم.
Lokacin da aka zo farko-farko ana ta kore shan rubutu, ana cewa ba shan rubutu, ba shan rubutu, sai wani malami ya zo ya ce mini, malam, malumman nan da ke cewa ba rubutu, a ba shan rubutun nan, ƙarya suke yi. Wani malamin su ya kamu da ciwo, wuri na ya zo da galan galan, kullum sai an rubuta mishi galan ya tai da shi ya sha ya yi wanka kuma ya samu lafiya. Ce ko suna zuwa? Ya ce suna zuwa, suna zuwa. Sai dai Allah bai, in Allah na son mai shi ya gane, sai Allah ya sa mishi wata cuta, sai ya ga ba yanda zai yi, sai dai ya zo wurin malum masu yi mishi rubutu ya sha. Kuma yadda ce galan galan ake kawowa, kullum an zo a ɗauki galan a tafi, kullum an zo a sha a yi wanka, har Allah kuma ya bashi lafiya. Kaga Allah ya jarrabe shi ko? To amma yanzu da alhamdulillah su ma sun fito sun cewa ana sha ko? A su ma sun cewa yanzu dai ana shan rubutu.
Da suka zo ne suka gama gaba ɗaya suka ce don akwai wanda bai kamata a sha ba, amma yanzu dai akwai wanda ya kamata a sha, akwai wanda ta shi ke na magana ta ƙare. A shi ne irin na Imamu Maliki ko da aka jarrabe shi ya gani, ai kaga ya yadda akwai fassarar mafalkin. To yanzu dai an yadda cewa ka iya ka sha sunan Allah. Don baka sha sunan Allah ba, sunan wa za ka sha? Ni da nake ta mamaki kenan, sunan bature ko paracetamol da tramadol da menene, a'a, da aspirin da menene, ai bature ne wannan ko? Kuma shi bature zai zo hankalinka. Amma lokacin da ka ɗauki rubutu sunan Allah za ka sha, wake zuwa zuciyanka? Allahu ya illa iyaka. Amma sai hankalinmu sai ya ɗauke, amma daga baya sai kaga hankali ya dawo. To bayin Allah suna nan, suna nan, suna nan. Wannan bawan
Writing the Quran and then washing the writing with water and drinking it. Is this permissible? Some scholars say that this is permissible in the case of ruqya. So if a person has a spell, a magical spell, a sorcerer casted a spell on him, or he has an evil eye or jinn possession, etc., they say that writing the verses of the Quran of Ruqya with saffron and then washing it and drinking it, or washing the body with it, or taking lots leaves, seven of them, and grinding them and then doing the same and drinking it. This has a lot of good in it, inshallah, as a means of curing. As for pregnancies, this is not an illness. So I can not say that it would work, and Allah Azza wa Jal knows.
Using saffron and water, you can recite certain ayat, Ayat al-Kursi or Surah Al-Fatiha, whatever you can read of the Quran on a water, then drink it, or make wudu out of it, or shower out of it. That too is permissible. Writing those verses in of Surah Al-Fatiha or Ayat al-Kursi with saffron instead of ink, soaking that in water and drinking this water, that too is useful and prescribed and is used as a mean of ruqya.
I think we have one room for one last question. Simran says, is it permissible to mix Quranic papers written with saffron or ink in water to get shifa? If so, is there any evidence to it? This was reported by the Salaf, by some of the Tabi'een, that whenever they had an illness or they feared something to be black magic or evil in a person, they used to write the verses of Ruqya with saffron on a plate and then wash the saffron with water and mixed with that writing with the water and make the patient drink from it, and it's like giving him ruqya. This is permissible as it was done.
Yawwa, da ka karanta Alkur'ani haka ka tofa a miyanka, karanta Qur'ani da bakinka ka tofa da miyanka ka sha, da ka rubuta kuma ayan Alkur'anin ka wanke ka sha, me bambancin su? Bambancin su, wancan ya tabbata a nassi, wannan kuma daga sahabbai aka samu. Abdullahi dan Abbas ya ba da fatawa, yana cin Zadul Ma'ad na Ibn Qayyim, cewa idan mace ciki ya ta samu wahala haihuwa, naƙuda ta yi tsawo, ya faɗi wasu ayoyi da za a rubuta, ya kharuj bayna sulbi wat tara'ib, wasu ayoyi da za a rubuta a bata ta sha, za ta dan zai fito da wuri. Mu kaga da muka zo, saboda in ka tsaya ga ka wani tafsili ko wani rubutu mai daraja ta ɗaya da mai daraja ta uku, duk matsala, sai kawai aka ce kawai a rushe rubutun gaba ɗaya. In mutane sun nutsu sun da hayyacin su a musu wannan bayanin. Amma a farko in ka zo, tunda abin ya haɗe da na shirka da na haramun da na halal duk sun haɗe, ba za ka iya tantance wanne ne mai kyan ba, sai aka haɗa su gaba ɗaya aka rushe. Mutane sun koma hayyacinsu sai a yi musu bayani.
Kubana yana zuwa yana wazi, yana kaza kaza, shan rubutun shi ne. To ni na ce maka shan rubutu haramu ne? Eh, ni na maka wazi na ce maka shan rubutu haramu ne? Ni ba ce maka shan rubutu haramu ba ne. Ni na doko allo na, na doko sikiri na, na zo na kona sikiri na, na mai da shi daddawa, na zana Suratul Fatiha, Gida bakwai ina kallon a Qur'ani, na kare, na wanke, na sha, na shayar da yarana, sai ka ce mini haramu. Allah sai ka min ruwan ayoyi da hadisai. Ko malamin sunna zo ka min ruwan ayoyi da hadisai inda zai zama haramu. Amma sai dai ka ce mini a to mu dai ai wallahi ai kaza da kaza. A'a, karanta fatawa Lajinar Da'ima na Saudi Arabia, su babban ma manyan malumma, Bin Baz yayi fatawa a bisa kan wannan, Ibn Uthaymeen yayi fatawa a bisa kan wannan. Karanta fatawa Lajinar Da'ima volume 9 zaka samu wannan.
Yi tuhuman aƙidansu. Wanda ya ce ya yi, aka ce ana tuhuman su suna taimakon yan biɗa. To, na farko Imamu Ahmad bin Hanbal yana taimakon yan biɗa, sa'an nan Imamu Abu Kilaba yana taimakon yan biɗa, Imamu Mujahid yana taimakon yan biɗa, iso Imamu Qurtubi suna taimakon yan biɗa, Sheikh Bin Baz yana taimakon yan biɗa, Sheikh Salah bin Uthaymin yana taimakon yan biɗa, Sheikh Fauzan bin Fauzan. Wa'annan duk ku yi tuhuman aƙidansu. Duk wa'annan mutane ba masu aƙida ba ne, sabida su kansu sun tafi. Wa'annan ba laifi ba ne kai ma ka yi tuhuma, ku yi tuhuman imamun Ahlus Sunnati wal Jama'a, shine Imamu Ahmad bin Hanbal. Shi da kanshi yana rubutawa ya sha, shi ma ku yi tuhumansa yana kan kuskure. Shi kuma yana aiki ne, yana yi ma yan biɗa aiki ne, don shi ma.